Tashar Kundin Shahara.
Yadda jaruma Fadila wato Ummi Lollipop ta rasu daga bakin mahaifin marigayiyar. Rasuwar fitacciyar jaruma Fadila Muhammad a daren shekaran jiya ta girgiza masana'antar fina-finai ta Kannywood matuƙar gaske. Shafin mujallar fim ya gano cewar ta rasu ne a ranar Juma'a 28 ga Agusta shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 11 na dare a cikin motar mahaifinta a lokacin da ya ɗauke ta zai kai ta asibiti. Kuma dai dama marigayiyar tana fama da ciwon zuciya, inda a ranar Alhamis ciwon ya tashi. Aka kai ta asibiti ta ɗan samu sauƙi, aka dawo da ita gida a ranar. Daga bisani kuma sai ciwon ya yi dawowar ƙarshe. Allahu Akbar. Fadila ta rasu tana da shekara 27 a duniya. An yi mata sallah da misalin ƙarfe 8:30 a nan gidan iyayenta da ke Fage Close, unguwar Dosa ta jihar Kaduna. Daga nan aka kai ta makwancinta. Marigayiyar ta kai kimanin shekara 8 a Kannywood, inda ta yi fina-finai da dama, sai dai an fi saninta da fitaccen fim ɗin Hubbi na kamfanin Adam A. Zango, sannan kuma ta fito a fim ɗinsa na Basaja.
Hubbi so kenan, maganar ciki kyau ta fito fili, warwarar saƙa ta zare, babu duhu kenan.
Allah sarki, hakika wannan mutuwa ta girgiza 'yan fim matuƙa, kowa na ta yi wa Ummi addu'a, musamman a kafafen sada zumunta, inda da yawa suka riƙa saka hotunanta da kuma guntayen bidiyoyi daga waƙoƙinta a fina-finai. Wakilin mujallar fim wanda ya halarci jana'izar Ummi ya zanta da mahaifin marigayiyar bayan an dawo daga makabarta game da wannan babban rashi. Malam Muhammad wato mahaifin Fadila ya fara da cewa, wannan rashi da muka yi babu abin da zan ce sai Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya sa aljannar Firdausi ta zama makoma a gare ta. Yana faɗin haka sai ya fara kuka. Cikin yanayi na zubar da hawaye ya ci gaba da cewa, wannan yarinya babu abin da zan ce mata sai Allah ya saka mata da alheri, Allah ya yi mata sakayya da gidan aljanna. Yadda wannan yarinya ke yi min biyayya, Allah na gode maka da ka amshi ran wannan yarinya a hannuna. Kai dai ganau ne, tun daga gida zuwa gidanta na gaskiya, ka ga irin ɗan adam da suka halarci jana'izarta. Cewar mahaifin marigayiyar inda yake gaya wa wakilin mujallar fim. Cikin matsananciyar damuwa da ta cika zuciyarsa, ya ci gaba da cewa, kuma rasuwar yarinyar nan, inda Allah ya ƙaddarta sanadiyyar wani abu ne na ɓacin rai, kaga mutum ba zai damu ba. Za ka ga ka haifi yaro, in ya mutu baka damu ba, ko kuma ka ce gara a kashe shi ma. Amma kaga ‘yan uwa da abokan arziki da iyaye kowa na zub da hawaye. Na san dai wannan yarinya alhamdulillah. Kuma kullum addu'arta Allah ya karɓi rayuwarta kafin nawa, don ba ta son in rasu in barta. Abin da zai sa na rinƙa yawan tunawa game da ita shine, a kullum burinta me za ta yi min da zai sa na samu sauƙin rayuwa. A game da maganar su ta ƙarshe da Fadila, Malam Muhammad ya ce, jiya na ɗauke ta zan kai ta asibiti. Ta ce min baba ka yi haƙuri, na ga kana ta wahala da ni. Sai na ce mata, a'a ba siya kika yi a kasuwa ba, fata na dai Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau daga ni har ke, wannan abu ba zan taɓa mantawa da shi ba. A nan ma sai shauƙi ya fisge shi ya shiga kuka. Daga ƙarshe sai dattijon ya iske wakilin mujallar fim inda yake tsaye, ya ba shi saƙo zuwa ga 'yan fim duka, ya ce, ku ke hulɗa da 'yan fim ɗin nan da sauran jama'a, don Allah ku taimake ni ku faɗa wa mutane, inda wanda yake da wani alƙawari na bashi tsakanin shi da Ummi, don Allah kada ya yi ƙasa a gwiwa, ya zo har gida ya sanar da ni. Mujallar fim ta tuntuɓi shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta ƙasa MOPPAN, reshen jihar Kaduna, Hajiya Fatima Ibrahim Lamaj, wadda ita ce sanadiyar shigar marigaya Fadila harkar fim don 'yar kamfaninta ce bayan zuwan su Fati Washa kamfanin, ya tambaye ta game da wannan rashi. Sai Lamaj ta ce, Allahu Akbar, babu abin da zan ce sai dai in yi wa Allah godiya, domin shi ne ke raya mutum, Kuma shi ke ɗaukar abinsa. Ina ganin bayan iyayenta sai ni aka yi wa wannan rashi, don babu wanda ya ji wannan mutuwar kamar ni. Kwana biyun nan ba na iya yin bacci, sai bayan asuba nake samun bacci. Shi yasa ban samu zuwa jana'izar ba don ban san da rasuwar ba. Ina dai jin kaina wani iri, na rasa gane abin da ke damuna, ashe labarin rasuwar Ummi zan ji. Cewar Lamaj. To mu ma dai daga nan tashar Kundin Shahara muna tura namu saƙon ta'aziyar ga iyalan na Fadila Muhammad da fatan Allah ya mata rahama, ya bada haƙurin juriya, Allah kuma ya kyauta namu zuwan. Amin ya Allah.